Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Zayyatti Adam, wanda kuka fi sani da Zayyatti Tukuntawa. Ni ne zan ci gaba da karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Mahaukaciya, wanda ni Zayyatti Tukuntawa na rubuta, kuma marubucin littattafai irin su Taskar Arziki, Jinin Maciji, Rashin 'Yanci da dai sauransu. Na rubuta shi ne domin kuma ya faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku. Kuma a yanzu zan ci gaba da karanto muku shi domin ya saka ku a cikin nishaɗi. Ku dai ku kasance da Nishaɗinmu TV Plus. Idan ban manta ba, mun tsaya ne inda nake baku labarin. Aliyu ya tambayi Humaira akan tarihin rayuwarta, inda ita kuma ta fashe da matsanancin kuka. Shi kuma ya shiga halin rikicewa har Aliyu ya soma ba ta haƙuri, yana lallashinta yana faɗin, "Ki yi haƙuri Humaira, ban zata magana ta za ta ɓata miki rai ba, amma na miki alƙawarin ba zan ƙara tambayar tarihin rayuwarki ba, in har sai sanda kika shirya faɗa min, amma don Allah ki yi haƙuri yanzu, ki samu ki ci wannan abincin." A nan muka tsaya, a yanzu kuma za mu ci gaba. Da ƙyar Aliyu ya rarrashi Humaira, sannan ta yi shiru bayan ta gama kukan da take yi, ta ce masa, "Ka yi haƙuri, ban yi hakan don na ɓata maka rai ba, illa kawai ba na son na ke tuna labarin irin rayuwar da na yi a baya ne, domin labari na yana cike da sarƙaƙiya da kuma ban tausayi, kai har ma da takaici. Shi yasa duk lokacin da na tuna wani sashi na labari na nake zubar da hawaye." Aliyu ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, "Tabbas ko baki faɗa ba, kowa ya san kina cikin babbar jarabawa. Amma ki sani cewa shi mai haƙuri a kowane lokaci yana tare da Allah. Ki kasance mai juriya da kuma tawakkali, sai ki ga komai ya zo miki cikin sauƙi. Yanzu dai abin da nake so mu yi, tun da kin ce ba za ki iya zama a nan ba, akwai gidan ƙanwata Lubna, sai in kai ki can. Ina ganin a can ba za ki fuskanci matsala ba, saboda tana da matuƙar kirki sosai kuma ba ta da matsala. Mijinta ya kasance ba mazauni ba ne, don haka za ta yi matuƙar farin ciki idan har na kai ki can. Za ki rage kewa sosai." Humaira ta ce, "Na gode sosai da taimakon da kai min. Ka taimake ni a lokacin da kowa yake guduna. Haka kuma ka jure duk wani ƙalubale da kake fuskanta dangane da taimakona da kai. Ba abin da zan iya biyan ka da shi, sai dai in ce Allah ya saka maka da alkhairi." Aliyu ya ce, "Wai ke ba kya gajiya da godiya ne? Kamar wata maroƙiya." Ta zumbure baki cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Ka ga ko? Ka ganka ko? Kai komai sai ka tsokani mutum ne." Aliyu ya sake tsokanarta cikin sigar da ita ma ta yi magana, yake faɗin, "Ke kuma komai sai kin yi ƙorafi ne?" Ai kuwa Humaira ba ta san sanda ta kwashe da dariya ba, saboda irin salon yadda ya maganar dole sai ka yi dariya. Aliyu ya miƙe ya ce, "Bari na ɗauko ɗan mukulli na mota, na bar shi a ɗaki." Ya miƙe ya nufi hanyar ɗakin, yayin da ita kuma ta fi shi da kallo. A cikin zuciyarta tana faɗin, "Aliyu kenan, mutum ne mai raha da kuma barkwanci, gashi da matuƙar kirki, kuma baya ƙyamatar mutane, ba kamar wancan baƙin mugun ba, azzalumi wanda bai san darajar ƴa mace ba. Da a ce duk maza kamar Aliyu suke, da mata ba su yi kuka ba da mazajensu." Aliyu ya fito hannunsa ɗauke da ɗan makullin motarsa, ya ce, "Tashi mu je in kai ki ko can gidan." A can kuwa ɓangaren Abdulmalik, shi kuwa bayan ya koma ɗakinsa Kayansa ya canza, dama ya yi wanka, ya shirya cikin shigar yadin kufta, sannan ya kawo hula ya sa, ya taje lallausan gashin kansa da kuma sajensa wanda ya gyara shi matuƙa da kala-kalan mayuka. Sannan ya ɗauko turarensa mai sanyin ƙamshi mai suna Soft ya fesa. Shigar ta yi masa kyau sosai, kwarjini da kamalarsa sun fito yadda ya kamata. Ya fito a hanzarce yana duba agogon hannunsa, saboda a lokacin da suka yi za su haɗu da abokinsa Nasirin ya kusa cika. Cikin sauri ya buɗe motarsa ƙirar 4MATIC 350 2018 ya shiga, wacce aka kashe miliyoyin nerori wajen siyanta. Ya hau titin a guje ya nufi gidansu abokinsa wato Nasirin. Bai ɗau wani dogon lokaci ba ya ƙaraso ƙofar gidan. A tsaye ya tarar da Nasirin kamar mai jiran wani abu. Nasirin ya dube shi ya ce, kai dai Abdul ka cika matsala wallahi. Wai kai a komai sai ka kai sai ka ɓata lokaci ne? Dubi fa agogo ka gani, har ka ƙara mintuna 10. Da a ce ka wuce haka, wallahi da ba za ka same ni a nan ba. Abdul ya ce, kaga malam, ya isa ya isa haka. Ni matsalata da kai ka fiye ƙorafi. Ga mitar tsiya wallahi. Haba, mutum sai mita kamar wani mabaraci. Nasirin ya ce, au, mabaraci fa ka ce, kai kuma ka raina mabaraci ko? Abdul ya ce, haba abokina, me kake nufi da haka? Ainihi tsakanina da mabaraci sai dai kallo, ko kuma idan na huce in ɗauki abin sadaka na bashi. Cikin takaici Nasirin ya ce, Allah ya kyauta, huce mu je kan lokaci ya ƙure mana. Amma ka sani har kullum ina jan kunnenka da ka rage wulaƙanta ɗan adam, saboda su ɗin da kake rainawa su ne ƙashin bayan arzikinka, musamman kai da kake da kwarjini a idon mutane. Su ma sun ɗauke ka da matuƙar muhimmanci, har suna tunanin cewar kai mai tausayinsu ne wanda suka dogara da kai, har suke tunanin wata rana za ka kawo sauyi a cikin rayuwarsu, za ka tallafa musu idan har ka fito wannan takarar da mahaifinka yake da buƙatar ka fito. Abdul, ka sani fa da talaka da mai kuɗi dukkansu ɗaya ne a gurin Ubangiji, sai dai wanda ya fi tsoronsa. Abdulmalik ya ce, to malam mai wa'azi, ya isa haka. Ni faɗa maka aka yi bana tausayin talakawa, kuma banda abinka, ai shi talaka ba shi da abokin gaba wanda ya wuce mai kuɗi. Har kullum fushinsa akan mai arziki yake ƙarewa. Nasirin ya ce, gud abokina, ka kawo fomular da nake so in sanar da kai. Banda abinka, ai dole ne su yi fushi da masu arziki, ba don komai ba sai don wasu da yawa daga cikinsu mafiya yawa ba sa fidda haƙƙin Allah akan dukiyoyinsu, su kuma shugabanni ba sa tallafa musu. Tsayawa suka yi suka faka motocinsu filin adana motoci na gidan wasan, suka fito. Fitowarsu ke da wuya, wani mai turin kura ya bangaji Abdulmalik. Abdulmalik ya yi taga-taga kamar zai faɗi. Allah ya taimake shi bai je ƙasa. Cikin tsananin zafin zuciya, Abdulmalik ya taso a guje ya yo kan wanda ya bangaje shi da wannan kurar. Bai tsaya wata wata ba, ya kwashe wannan wanda ya bangaje shi da mari har sau uku. Mutumin ya dafe kunci cikin tsananin mamaki, ba don komai ba sai don ganin ya girme shi kuma ya fi shi shekaru, hasali ma zai iya haifarsa. Amma yaro kamar wannan shine nan har ya ɗaga hannu har ya mare shi kuma har sau uku. Ko kaɗan bai masa uzuri a bisa halin da yake ciki na tsananin uƙuba da kuma wahala da ya tsinci kansa ba. Duk wanda yake gurin ya yi matuƙar mamaki sosai ganin yadda Abdulmalik ya maru wannan mutumin. Haka shi kansa Nasirin abin ya ɗaure masa kai har ya kasa cewa uffan saboda tsananin mamaki. To jama'a, sai ku yi haƙuri, a nan za mu dakata da wannan labarin sai kuma wani lokacin in Allah ya kai mu. Muna masu matuƙar miƙa godiya ga waɗanda suka yi subscribing ɗinmu Kuma muna fatan za ku kasance da mu a tashar mu ta Nishaɗi TV Plus. Sannan a kowane lokaci muna masu neman alfarma a gare ku da ku kasance masu yi mana comment da liking. Hakan zai taimaka mana matuƙa wajen ci gaban tashar mu, sannan kuma za mu gane kuskurenmu a kowane lokaci. Mun gode.